Har yanzu dai mazauna ƙauyuka a nan Kano na ci gaba da kokawa tare da neman agajin mahukunta domin lalubo bakin zaren matsalar rashin zaman lafiya. Ƙauyukan dai na zaman ɗarɗar saboda fargabar 'yan bindiga da kan kai musu farmakin sunkuru. Da yawa daga al'ummar ƙauyukan da ke fama da wannan matsala dai na bacci ne da ido ɗaya a halin yanzu, a cewar wani mazaunin ɗaya daga cikin yankunan.
Yankinmu gaskiyar lamari da muna cikin yanayin kwanciyar hankali da walwala, amma yanzu ta kai ta kawo kasuwa ko gona ko aiki ko idan ibada idan zaka je baka da tabbas ko kwanciyar hankalin da zaka je ka dawo lafiya. Wannan zai sanya duka mutane suna cikin ɗarɗar, suna cikin halin zulumi, wanda ko iyalansu su ma bacci ma yanzu ana yi ne kusan in ce da ido ɗaya, don baka da tabbacin za a kwanta a wayi gari lafiya ba tare da wata matsala ta faru.
Tuni dai masu fashin baƙi kan al'amuran tabbatar da zaman lafiya suka fara yin li'irabin dalilan yaɗuwar wannan matsala. Barista Audu Bulama Bukarti mai sharhi ne kan tsaro.
Wato yanayin laifuffukan ne da kuma waɗanda suke aikata laifin suka sauya. Domin a da matsalar tsaro da ake fama da ita harka ce irin ta su 'yan daba a nan Kano ɗin. To amma a yanzu matsalar da ake fama da ita matsala ce ta gungun 'yan fashi da makami da kuma masu sata da garkuwa da al'umma. Wanda su irin waɗannan ƙungiyoyi dama a daji suke farawa. Sannan suna farawa ne dama da wato kai hare-hare ƙauyuka. To sai lokacin da ƙarfinsu ya kai ƙarfi ne sai su fara gangarawa suna shigowa cikin garuruwa suna irin wannan ta'ada tasu. Misali idan ka kula haka abin ya fara a ɓangarorin jihar Katsina da Zamfara da Kaduna, amma yanzu ta kai ta kawo a cikin garin Gusau ake shigowa a sace mutum a tafi da shi.
Rundunar 'yan sandan Kano dai ta ce ita kanta ba ta bacci kuma tana yin duk mai yiwuwa wajen magance afkuwar ayyukan 'yan bindiga, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sandan Kano DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaida min.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano tana bin hanyoyi da dama don ganin cewa an yi maganin wannan abu, musamman a wannan lokaci da muka koma abin da ake cewa community policing, wato aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma. Muna zama da su mu ji matsalolinsu da kuma tunanin ya za a magance waɗannan matsaloli.
To sai dai wasu na zargin hukumomi da jan kafa a duk lokacin da aka samu rahotannin farmakin 'yan bindiga. Alal misali, an sace wani attajiri a garin Minjibir, amma ƙarshe rahotanni sun ce 'yan uwansa ne suka karɓo shi a wani ƙauye da ke jihar Jigawa. Haka ma a kwanakin baya da aka sace matar dagacin garin Tsara na ƙaramar hukumar Rogo, iyalanta ne kaɗai suka yi fafutukar ganin an karɓo fansarta. Wataƙila dai irin wannan ce ta sanya masana tsaron irin su Barista Bulama ke cewa akwai fargaba cikin lamarin.
Wannan shiru da kaga hukuma tana yi shaida ne na cewa wannan abu ya yi munana. Idan muka kula a da 'yan fashi da muka sani a kan titi suke zuwa suna tare manya-manyan tituna, kuma idan suka ga wutan motar da ta yi kama da ta 'yan sanda ko suka ji jiniyar motar 'yan sanda, za a ga sun ruga cikin daji a guje.
To sai dai rundunar 'yan sandan Kano ta musanta zargin jan kafar. Ga dai DSP Abdullahi Kiyawa.
To duk wanda yake cikin jihar Kano, magana ta gaskiya tsakani da Allah, duk wanda yake bibiyar abubuwan da muke yi musamman ta ɓangaren tsaro, kankace kwabo. Muna ba da lambobin wayoyi, muna kuma nema a zo a sanar da mu kai tsaye, ba wanda ba ma zuwa muna ji ta faru.
Hukumomin tsaro dai na ci gaba da kiraye-kirayen al'umma su ci gaba da ba su haɗin kai wajen bayar da bayanan sirri domin daƙile ayyukan ta'addanci. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.